Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan abinda kuka ga masussuka yana yi da shi da ire-irensa, to mu'ujizar annabi ce da ya faɗi magana kuma ta tabbata ɗin. Saboda inda annabi da ya faɗa ba ta tabbata ba, to lokacin ne maganar annabi sai ta zama ƙarya ne. Mai manzan Allah yake cewa yushikur rajulu muttaki'an, nan gaba za a samu wani mutum ya kishin gida ala arikatihi akan kujerarsa. Dan Allah, ko gobe in ya hau kujerar zai tafsiri, ka koma ka kalli yadda yake samun kujera ya shingida. Tsakaninku da Allah, haka yake ko ba haka yake ba? To kuma dama manzan Allah me ya ce? Ba ya ce yushikur rajulu muttaki'an ala arikatihi ba? Nan gaba za a samu wani mutum zai samu kujera ya gida, ko ya samu abin zama ya gida. Yuhaddathu bi hadithin minni, a karanta mai hadisi daga gurina. Fa yaqulu, sai ce bainana wa bainakum kitabullah azza wa jalla, tsakanin mu ba ruwan mu, littafin Allah. Sai manzon Allah ya ce fa ma wajadna fihi min halalin istalalnahu. Za su ce maka da abin da muka samu cikin Qur'ani na halal shine halal. Wa ma wajadna fihi min haramin haramnahu, abin da muka samu Qur'ani ya haramta mu haramta. Ala, sai manzon Allah ya kawo harfu kalimatu tanbihin wastiftahin, yace jama'a kowa ya saurara. Wa inna ma harrama rasulullahi misla ma harrama Allah. Duk abin da manzon Allah ya haramta daidai yake da abin da Allah ya haramta. Wannan yasa kaga Qur'ani ya hada su biyu, yace qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, sai yace wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu. Ashe Allah na haramta, manzon Allah nawa na haramtawa. Sannan hadisi cikin Musnad na al-Imam Ahmad daga anil Miqdam bin Ma'ad Yakarib ɗin nan shine al-Kindi, manzon Allah ya faɗa ya ce ala inni ututul kitabu wa mislahu ma'ahu. Annabi ya ce an bani littafi da kwatankwacin sa tare da shi. Su ragowar mutane ne Allah ya kalubalance su, ya ce qul la in sama'atul insu wal jinni ala an ya'tu bi mislihi la ya'tuna bi mislihi. Ragowar mutane ne ba za su iya zuwa da shi ba, amma annabin da aka turo da Qur'ani, Allah ya bashi Qur'ani, sannan kuma ya bashi bayani kwatankwacin Qur'ani. Da haka Allah sai ya ce masa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala mi, sai ce inna alaina jam'ahu, sai ce fa idza qara'nahu fattabi thumma inna alaina bayana. Ina za mu gane haka? Allah subhanahu wata'ala da ya ce mana alhajju ashhurun ma'lumat, watannin aikin hajji sanannu ne. Dan girman Allah, a lokacin da Qur'ani bai ambaci kowane wata ba cikin watannin Allah guda 11 sai Ramadan. Yanzu ba muna watan Rajab ba? Da annabi ya tashi faɗan watanni gaba ɗaya, ya faɗe su a hadisi ko bai faɗe su ba? Ba ya ce inna zamana qad istadara ka hay'ati yawma khalaqa as-samawati wal ard? Da ya tashi yanzu sai na ce to jama'a, yau muna cikin watan Rajab. Sai wani ya ce to ƙarya kake, in ka isa kawo mana ayar da ta ambaci Rajab. In ko ba wata aya da ta ambaci Rajab, billahi allazi ƙarya ne, ba wani wata sunansa Rajab. Daga watan Rajab idan mun shiga sai wani wata? Sai in ce to akwai wani wata sunansa Shaban. Sai mutum ya ce billahi lazi ƙarya ne. Yanzu dan Allah, wanda zaka ce mai ana cikin Rajab ya ce ƙarya ne, bai yadda ba sai an bashi ayar da ta faɗi Rajab. Dala wannan mahaukaci ne a addini ko ba mahaukaci ba ne? Me hujjarsa? Shine saboda Ƙur'ani bai ambata ba. To kazalika in wannan ita ce hujjarka, Ƙur'ani ce mana kai alhajju ashhurun ma'lumat. Sannan ma'lumat ismu maf'ul ne ko? Watannin aikin hajji sanannu ne, an san su. Sai zamanto za mu duba Ƙur'ani daga bango zuwa bango, ba za mu ga Shawwal ba, dan daga nan ake farawa. Ba za mu ga Zulqa'ada ba, sannan ba za mu ga watan wa ba, Zulhajji. Amma wa'annan watannin guda uku a jere wanda ake fara zuwa aikin hajji, annabi ya faɗe su ko bai faɗe su ba? Wannan sai ya nuna mana duk abin da yake sananne a sunnar Manzon Allah, wannan abin sananne ne a gurin Allah. Shi yasa Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. In ko ka ce baka yadda ba, da mun ja ayar ba mu buƙatar bayanin ka, kai sai mu jira faɗa mana da wani wata da wani wata. In za ka yi bayani mu ce a wala ba masu annabi ya yi bayani, ka ce baka yadda ba, to kai ma ba mu yadda da naka ba. In na ce maka wani wata ake azumi?
Ai kaga kai tsaye zaka ce min shahrur Ramadan alladhi unzila fihi alquran ko hudan linnas wa bayyinatin min alhuda. Yanzu nan gurin ka hutar da mutane ko baka hutar da su ba? To yadda zaka ce kai tsaye ka ce shahrur Ramadana, watan Ramadana, ka ba mu aya. To haka muke so alhajju ashhurun ma'lumat. In baka yadda da bayanin da annabi kai ba ma aya kai tsaye, duk za ka yi bayani za mu ce wallahi ba mu yadda ba. In dai annabi bai yi bayani ya ce da wallahi kai ma ba mu yadda da bayanin ka ba. In dai ba aya za ka da baka ce mana wata kaza da wata kaza ne, wallahi ba masu. Shi yasa manzon Allah nan ya ce ala, ku saurara, inni utitul kitaba wa mislahu ma'ahu, an bani littafi da kwatankwacin littafin tare da shi. Sai ya ce ala, ku sake saurarawa ku ji, utitul qur'ana wa mislahu ma'ahu. Kaga ya ce alkitab, sannan ya ce alqur'ani. Sai manzon Allah ya ƙara faɗa ya ce ala yushiku rajulun yantani sha'abana, nan gaba za a samu wani mutum ya ci ya ƙoshi ya harɗa ƙafa, ala arikatihi, ya samu abin zama ya kishin gida. Yanzu wannan yana nuna mana gaskiyar annabi ko bai nuna mana ba? To wannan shi ke nuna mana kai da kai yadda da sunnar annabi ka kama ta ka riƙe da kyau. Saboda da annabi ya ce za a same su, inda ba a samu mato lokacin ne za ma mu shiga shakka cewa maganar annabin ƙarya ce. Kuma dan ku gane mu'jizar da annabi ya faɗa, kaman wa'ancan mutanen ne munafukai kafin su yi magana a da aka juya alƙibla, Allah ba ya ce sai yaqulu sufaha'u minan nasi ba? Allah ya ce wawaye daga cikin mutane za su faɗa. Da sun isa lokacin sai su ƙaryata Allah, sai su ƙi faɗa. Amma saboda wanda ya ce sai sun faɗa ba su isa ba, sai ya matse su sun faɗa don maganar Allah ta tabbata gaskiya ne. To haka wanda ya ce sai an samu mutum ya gida akan abin wa abin zama, da yake maganar ta annaba gaskiya ce, shi yasa sai da Allah ya matse su ɗin, kana kallon yadda kowa zai samu abin zama ya gida, ba haka ba ne? To inda ba a samu wannan ba, to lokacin ne ma ya kamata mai shakka annabi ya ce zai faru, abin ya zama ƙarya bai mai ba. Wallahi samu washi mu yana tabbatar mana da gaskiyar manzon Allah. To shi yasa annabi yake cewa ala yushiku rajulun yansani sha'abanan ala ariqatihi, ya ci ya ƙoshi ya samu kujera kawai yake nake kwanta, ko ba haka yake yi ba? Shi kuma wancan malamin nashi nan in ya samu kujera ma irin wannan, wani lokaci ma in zai iya shege sai ya juya kujera haka. To sai manzon Allah wala sai ya juya kujera haka ta je ta dawo. Sai manzon Allah ya ce za su iya kulu, sai mutum ya ce maka alaikum bil qur'an, ku riƙe qur'ani. Kaga yadda exactly yadda annabi ya faɗa abin shi yake faruwa ko ba shi yake faruwa? Sai mutum ya ce maka fama wajadtum fihi min halalin, abin da kuka samu a cikin qur'ani ya halatta fa ahilluhu, to ku halatta shi. Wama wajadtum fihi min haramin fa harrimuhu, in kuka samu qur'ani ya haramta abu to shi za ku ɗauka a matsayin haram. Ai da wannan ne aka samu wasu a nan Nasarawa suka ce ba a da ta haramta cin kare ko? Sai manzon Allah yake cewa ala, ku saurara, la yuhillu lakum lahmul himaril ahilli, bai halatta gare ku ba cin naman jakin gida, wala kullu dhi nabin min as-sibai, ko duk wani ma'abucin zaga ko kumba wanda yake farauta. Yanzu da Allah in mun ɗauki tsurar Qur'ani, da Qur'ani ya ce hurrimat alaykumul maytatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghayri llahi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala as. Kaga abin da dabbobin suka ci ne aka haramta ko? To yanzu haramun ne cin zaki? A'a, a ƙur'ananci muna iya cin kura da musafa? Eh, to amma shin wata aya ce a ƙur'ani ta ce cin zaki haram ne? A wace ce? To ba wannan maka yi kiyasi, duk wata dabba da kasan tana amfani da zaga, irin su kannukan daji, yan daban dajin nan wanda za su masu kama da karen gida, masu tahowa da mugun yawan nan, wanda saboda ɓannan su ko ba cin dabba za su yi ba, in sun ganta sai sun kashe, tara-tara suke, daga sun yi kama da karen gida. To a kirkeci daban, kannukan daji daban.
Wannan gidan su kamar karnuka ne.
Eh, kaman kannuka haka suke. To da ire-iren su da suke yin farauta da kumba da zaga, Da Allah, in ma an ce za a yi ta faɗa sunansu, ai sana da yawa ko? Kaga shi manzon Allah da ya tashi kawai sai yake cewa kullu dhinabin min as-sibai, da duk wata dabba da take amfani da kumba ko zaga ta farauta, sai ce haram ne ka a ci. To ɗauko su kasa a ciki. In ba haka ba ku yanzu yau ina da dama in siyo zaki in yanka in ci, babu ayar da tace kar a ci zaki a Qur'ani. Akwai ayar da tace kar a ci kura? Akwai ayar da tace kar a ci damusa? Babu. To sannan kuma da annabi ya hana ya ce kada a ci, ko kun san akwai waɗanda sai da suka je suka yi bincike a zamanance suka gano me dalilin da yasa annabi ya ce duk wata dabba da take amfani da zaga da kumba kar a ci namanta? Wallahi bincike sai da ya nuna cewa abin da yasa annabi ya hana ya ce kada a ci, saboda in mutum yana cin dabbobi masu irin wannan ɗabi'a, sai ka ɗabi'antu da ɗabi'arsu ta dabbanci. Din da ka ga mutum koya ma wani abu, ka kai mai farmaki. Shi yasa manzon Allah ya hana, ya ce kada a ci. Amma shin a Qur'ani za a samu wannan? A'a. Sai manzon Allah yake cewa ala waluqatu min mali mu'ahidin, da abinda za a tsinta na dukiyar mu'ahad, kafirin da aka alƙawari tsakanin ƙasar musulmi da ƙasar su, illa an yastagni anha sahibuha, wa man nazala bi qaumin fa alaihim an yaqra'u an yaqru'uhum, fa lam yaqruhum falahum an yuqibuhum bimisli qirahum, har zuwa ƙarshe. To kaga wannan mu sai ƙara ba mu tabbas akan maganar manzon Allah da ya faɗa, ya ce za a same su. To za mu yi ta fafatawa da ku a matsayin jarabawa. Waja'alna ba'dakum li ba'din, ku kawo ƙarya mu rushe, haka za a ci gaba da yi. Saboda haka wannan abin da kai na jahilci, jahilci ne. Mun baka amsa ta biyu akan wannan hadisi, kuma kai maƙaryaci ne, kuma kai jahili ne. Duniya ta gane haka daga kan wannan hadisin. Ka je ka ɗauko hadisi, ka karanta tsuran gundaran larabcin sama-sama, baka gane abin da hadisi ya faɗa ba. Ga abin da malaman musulunci suka faɗa kusan shekara 1000. In mu a yanzu zamanin ka ce babu na tsoron Allah, ko dai tun da ya ce al-Imam Muslim makaryaci ne, ƙarya yake, ai kowa ma zai iya faɗa ya ce ƙarya yake, ko kowa ma zai iya faɗa ya ce ƙarya yake. Shi kuma dama ka san daga cikin alama ta jahilci ƙaryata abu da ƙaryata mutane babu dalili, ko kuwa? Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Wannan amsar dai bari mu sake jiran shi, mu jira abin da zai ƙara faɗa a babin ilimi. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inyamurai.